Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. An lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mitoci 16 da 29 gajeren zango.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da wannan lokacin ga kanun labaran duniya. Yau aka cika shekara guda da barkewar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas, yaƙin da ke ci gaba da faɗaɗa. Wani bincike mai zaman kansa ya ce so 23 aka yi fasa ƙaurin makamai na biliyoyin kuɗi a cikin shekaru 7 a Najeriya. Rashin jin ɗuriyar shugaban Kamaru Paul Biya ya haifar da rudani a Kamaru. Don ga labaran yadda suke. Yayin da a yau aka cika shekara ɗaya da barkewar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas, wanda ya samo asali a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata. Yanzu haka Isra'ila na ci gaba da kai zafafan hare-hare a yankin Gaza da kuma yankin kudancin ƙasar Liban. To a daidai wannan lokacin muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal, wanda zai mana waiwaye a game da harin na ranar 7 ga watan Oktoba, wanda shine ya farfado da zaman tarkiyar da aka jima ada da shi a yankin Gabas Tsakiya. To da farko Abdulkarim, me ya faru ma a wannan rana?
Wato Umar, abin da ya faru a wannan rana shine wani gagarumin farmaki ne da mayaƙan Hamas suka kaddamar daga Gaza akan wurare da dama a cikin Isra'ila, ciki har da wurin da ake gudanar da ɗaya daga cikin muhimman bukukuwa na Yahudawa a kowace shekara. An yi amfani da makamai masu linzami da rokoki da sojoji na ƙasa da kuma wasu ƙananan babura masu fika-fikai da ke tashi sama ɗauke da jami'an sojojin Hamas da kuma makamai da suka riƙa jira a cikin Isra'ila. Ana iya cewa wannan farmaki ne da Hamas ta jima tana tsarawa ba tare da cewa Isra'ila ta ankara ba. Domin kuwa kafin hukumomin tsaron Isra'ila su iya mayar da martani, tuni maharan suka kashe akalla Yahudawa 1,200, sannan kuma suke garkuwa da wasu akalla 250.
To ko ana iya cewa a cikin yanayin ne na bazata?
To tabbas ya zo wa wasu cikin yanayi na bazata, yayin da wasu ke ganin cewa ai ba wani abu na bazata a wannan lamari, ta la'akari da cewa tsawon shekaru an share ana zaman doya da manja tsakanin Isra'ila da kuma al'ummar Falasɗinu. Abu na biyu, idan aka yi akari da kasancewar yankin Gaza ƙarƙashin mamayar Isra'ila, amma kuma mayaƙan na Hamas suka yi nasarar tsara wannan mummunan farmaki, ana iya cewa an samu dai gazawa watakila daga ɓangaren tsaro da kuma tara bayanan sirri na Isra'ila, wanda hakan ya share wa Hamas damar kaddamar da wannan mummunan farmaki.
To an jima ana fama da rikici tsakanin Isra'ila da Falastina, ko akwai wani bambanci tsakanin wannan rikicin da kuma waɗanda suka gabace shi?
To akwai abubuwa da dama da suka bambanta su. Na farko, idan aka yi dubi a game da girman har-haren da Hamas ta kai a wannan rana da kuma zazzafin martanin da Isra'ila ta mayar akan al'ummar da ke rayuwa a zirin Gaza, ciki har da sansanonin 'yan gudun hijira, asibitoci, makarantu da dai sauransu. Wannan shine girman farmakin da ɓangaren Hamas da girman farmaki na martani daga Isra'ila, ana iya cewa sun sha bamban da abubuwan da aka taɓa gani a wannan rikicin. Wani abu na game da wannan rikicin ko shine yadda aka jingine batun kare haƙƙin ɗan adam a duniya, domin kuwa a rana ɗaya kowa ya taɓa jin Isra'ila ta bayar da umarni ga mutane miliyan 1.500 su bar yankin arewacin Lebanon a arewacin Gaza su koma yankin kudancin Gaza. Bayan mako ɗaya ta ce su sake tashi waɗannan mutanen miliyan 1.500 su koma a yankin wato arewacin Gaza. Ba mota da sufuri, ba ruwa, ba wuta, ba asibiti, ba ayyukan shin kai na batun kiwon lafiya.
To ya za a bayyana girman barnar da wannan yaƙin ya haddasa a cikin shekara ɗaya?
Lalle an kashe mutane masu tarin yawa a cikin shekara ɗaya. Kamar yadda na faɗa da farko, an kashe Yahudawan Isra'ila kusan 1,200 tun a ranar 7 ga wata, ranar farko kenan. Sannan kuma Falasɗinawa kuwa kawo yanzu an tabbatar da cewa an kashe akalla 42,000, yayin da a Lebanon a cikin makonni 2 kawai aka kashe sama da mutane 2,000. Ba shi kenan ba, domin kuwa rikicin ya yi sanadiyar lalata muhallan sama da mutane miliyan 3 a zirin Gaza. Mafi yawan suna rayuwa a titi a yau, yayin da saura ke rayuwa a cikin sansanonin 'yan gudun hijira.
To a yau ko akwai wani tasiri da wannan yaƙi ya yi wa zamantakewar al'umma a duniya?
To eh, ko ba komai dai ana iya cewa wannan rikici ya ƙara fitowa fili ƙarara a duniya cewa akwai rashin adalci dangane da yadda abubuwan da suke gudana da kuma tafiyar siyasar duniya. Sannan kuma ya ƙara fitowa fili ƙarara da gazawar manyan ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na duniya wajen iya tunkarar waɗannan matsaloli, musamman rikicin da ya jima ana fama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka zalika 7 ga watan Oktoba da kuma abubuwan da suka biyo baya sun ƙara fitowa fili ƙarar cewa ƙasashen Larabawa a dunkule, ba a ɗaiɗaiku ba, ba su da haɗin kai. Saboda daga lokacin da aka fara wannan rikicin zuwa yau, kana iya tunatar da ni ranar da ƙungiyar Arab League Ƙungiyar ƙasashen Laraba ta yi taro ta ce ai kaza ai kaza.
Haka.
Ina san cewa dai a ƙungiyance idan rikici ya shafi ɗaya ƙungiya ma, idan ƙasa ba za ta iya ɗaiɗaiku ba. Ƙungiyoyi ya kamata ce sun haɗu sun fitar da wata sanarwa, amma daga Arab League babu wani makamancin haka.
To, Abdulkarim, mun gode da wannan ƙarin bayani.
To, na gode.
To, wata fashewa mai ƙarfi ta halaka 'yan China biyu a kusa da filin jirgin Karachi da ke kudancin Pakistan a cikin daren jiya wayewar safe yau Litinin. Rahotanni sun ce aika harin ne kan wani ayarin motoci da ke ɗauke da injiyoyin ƙasar China, lamarin da ya haddasa mutuwar biyu daga cikinsu. Tuni ƙungiyar 'yan awaren Balochistan ta ILB ta ɗauki nauyin kai harin. China ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su yi taka tsantsan a wannan yankin da ya yi ƙaurin suna wajen kaiwa baƙi hari. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wani bincike da jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya ta gudanar ya nuna cewa sau 23 aka yi fasakaurin shigar da makamai na biliyoyin naira zuwa ƙasar cikin shekaru 7. Sai dai yayin da jami'an tsaro suka samu nasarar kama wasu daga cikin makamman, binciken ya ce akwai wasu da dama da har yanzu ba a san inda suke ba. Wannan na zuwa ne a yayin da rashin tsaro ke ci gaba da yi ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman a yankunan arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasar. Dr. Awwal Aliyu Abdullahi, masanin tsaro a Najeriya, ya yi tsokaci kan wannan rahoton.
Harkar tsaro dole sai kowa ya bada irin tashi gudunmuwar inda ana so a ci nasara. Yana da mahimmanci, misali idan an kama wa'annan makaman, a riƙa wa 'yan ƙasa bayanin su waye suke da hannu a cikin wa'annan makaman, kuma a kai su gaban kulemanta sabo, kuma ya zamanto a bayyane yadda al'ummar ƙasa za su san cewa waɗanda suke aikata wannan laifin ga irin hukuncin da aka yi musu. Hanyar da ya kamata a ce an bi gaba ɗaya na hana wannan abun shine ƙirƙiro wata hukuma ta musamman a mai kula da bodoji da hanyoyinmu ne, kamar irin su Rapid Response Squad nan, ko kuma ka ɗauko abin da Babangida ya yi tunanin yi a baya, a National Guard, wanda su kawai aikin su za su zo maimakon abin da za a yi da su yanzu a mai da su masu kula da bodoji, su taya custom da 'yan immigration aiki. Idan kun lura, custom da immigration aikin da aka ba su ba aiki ba ne na kamar aiki na soja. Su ko wannan za a ba su training da ya haɗu da na soja da na 'yan sanda da na DSS da training ɗin custom da na police da na immigration, a haɗe musu a wuri ɗaya. Ina ganin an yi haka zai taimaka gaya wajen kawo ƙarshen wannan matsala.
Dr. Awwal Aliyu Abdullahi, masanin tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ke Najeriya ta sanar da kama wasu mutane 29 da ake zargi da ayyukan ta'addanci, cikin su har da 'yan ƙasashen Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da rahoto a kai.
An dai kama mutanen 29 da ake zargi da suka hada da 'yan Nijar uku da 'yan Burkina Faso uku ne bisa zargin aikata laifin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba da kuma taimakawa 'yan ta'adda masu kisa da garkuwa da mutane, kamar dai yadda za ku ji daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Shehu Muhammad Dalijan.
Akwai wasu da suka zo daga Burkina Faso, akwai kuma wasu da muka kama da suka shigo daga Nijar, mun kama su suma ga bindigogi nan kuna gani kiran AK-47, sun zo sun shiga dajin Anka, sun je sun shiga inda barawon da aka kashe shi kwanan baya, Kacalla Halilu Buzu. Don haka muna son mu gano menene hulɗan da ke tsakanin su da mutanen Halilu Buzu, because har yanzu nan ma shiga wancan jejin, idan mutum ba barawo bane kuma bai tare da barayi, to ba zai iya shiga wannan jejin ya ce ya zauna ba.
Kohoro Sama'ila, ɗan Burkina Faso, na ɗaya daga cikin 'yan ƙasashen ƙetare da kuma aka sama da zargin riƙon makamai ba bisa ƙa'ida ba.
Sunana Ismail. Ba ya zo mun shigo Nigeria ba, mun kusa wata 6 nan Burkina Faso. Laifin ne aiki zinare muke aiki ne.
Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara dai na bayyana kama wannan mutanen ne a wasu lunguna na ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, kuma daga cikin haramtattun kayayyakin da aka sama a hannunsu akwai bindigogin AK-47 da albarusai, kazalika da wasu sinadarai. Abakar Umar, mazauni Bilbis ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, ya ce kama mutanen muhimmin abu ne.
Hana yin abun ba bisa kan ka'ida ba ya yi daidai.
Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Al'ummar ƙauyuka da ke jihar Diffa a jamhuriyar Nijar na kokawa game da yadda suke fama da fashe-fashen bama-bamai a yankuna da dama. Abin da ya jefa masu kai komo a yankin Barwa cikin matuƙar fargaba tare da neman mafita akan matsalar. Nasiru Sani na ɗauke da wannan rahoto.
Jigila ko kai komo a yankin Barwa sun kasance cikin tashin hankali ne a sanadiyar tashe-tashen bama-bamai da ake dasawa a kan hanyoyi. Dangane da wannan matsala, wani mazaunin yankin, Kasim Waziri, ya bayyana mana irin halin da suka samu kansu a ciki a yankin Barwa.
Ba gun zuwa, ba gun yin noma da sauransu. Mutane nan ga suna nan, kowa da yana cikin Barwa.
Hakan ma suna fita kasuwa ne don su nemi wani abun su su zo su ci da iyalinsu da sauransu, amma idan suka fita hanya ba daɗi kwata-kwata. Yawanci kuma wannan abin 'yan garin ne ma yake samu, ko in ce farar hula ne ma yawanci wannan abin yake samun su, tunda in ka fita nema ka je kasuwa ne kan candi ka bulewa ake zuwa. Hanya da safe lami lafiya kake wucewa, da maraice idan kuka zo an binne wani abu.
A nashi ɓangare, Abubakar Hassan Bello, magatakarda na wata ƙungiyar farar hula ta ƙasa a jihar Diffa, kiraye ga gwamnati da ɓangaren farar hula dangane da neman mafita a wannan matsala.
Kiran da za mu yi ma hukumomi na farko shine su ƙara ƙarfafa matakan tsaro, ya kasance suna kulawa da hanyoyi da kai da kawowa da ake yi a wannan yankin. Su kuma talakawa, kiran da za mu musu shine su yi hankali, su kula kuma da mutanen da suke kewaye da wannan garuruwan da tahiye-tahiye da dawowa da mutane da suke yi. In sun ga kaman abin da ba su yarda da shi ba ko mutanen da ba su yarda da su ba, su sanar da hukumomi kuma su yi hattara da hanyar da suke bi.
Sai dai duk wani ƙoƙari na jin ta bakin hukumomi kan wannan matsalar ya faskara.
An shiga rudani da cece-kuce a ƙasar Kamaru sakamakon rashin jin ɗuriyar shugaban ƙasar Paul Biya mai sama da shekaru 91 a duniya tun bayan da ya je wani taron Afirka da China a farkon watan Satumba. Tun wani lauya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar adawa Christian Timban ya rubuta wasiƙa ga daraktan fadar shugaban ƙasar domin sanin halin da shugaban ƙasar ke ciki. Ali Danash, wani jigo a jam'iyyar adawa, ya bayyana mana halin da ake ciki.
Lallai kuwa an tabbatar cewa shugaban ƙasan Kamaru tun da ya je dai ƙasan China har zuwa yanzu ba a ji ɗuriyan shi ba a ƙasar nan na Kamaru. Lallai 'yan Kamaru sun tashi ƙwarai da gaske suna masu tambayan cewa a gaya musu a ina shugaban ƙasansu yake, domin yawanci wanda suka yi tafiyan da shi na ga taƙaice dai kowa da kowa ya dawo. Abin ya zama cewa dai kome yanzu takatsantsan ake yi. Yanzu haka dai sojojin suna ta zagaye ƙasanmu na Kamaru, babu laifi, ba wani magana da yake fitowa, ba wani gaskiya da yake fitowa cikin.
Magoya bayan shugaban Tunisia Kais Saied sun fara shagulgula a babban birnin ƙasar bayan sakamakon zaɓen da aka yada a gidan talabijin na ƙasar ya nuna cewa shi ne ke kan gaba da yawan kuri'u, inda ya ɗoke 'yan hamayya biyu, wanda yanzu haka ɗaya daga cikinsu ke zaman jiran tsammahani a gidan yari. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Saied dai ya fuskanci tsohon abokinsa wanda ya rikide zuwa mai sukarsa, wato shugaban jam'iyyar Chab Zuhair Magzowe, da kuma Ayachi Zammel wanda aka ɗaure a watan jiya. Yawan ƙuri'un da aka kada ya kai kashi 27.7, wato ƙasa da abin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a shekarar 2019. Rikicin siyasar ƙasar dai ya faro ne tun bayan da hukumar zaɓe ta haramta wasu fitattun 'yan siyasa uku takara a watan da ya gabata sakamakon zanga-zangar da 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka yi. Daga nan ne 'yan majalisar da ke biyayya ga Sa'id suka amince da wata doka wadda ta kori kotun da ke sauraron kararrakin zaɓe. Ana dai kallon wannan kotu a matsayin hukumar shari'a ta ƙarshe mai cin gashin kanta bayan Sa'id ya rusa majalisar koli ta shari'a tare da korar alkalai da dama a shekarar 2022. Sa'id, wanda aka zaɓa a shekarar 2019, ya ƙwace mafi yawan madafun iko a shekarar 2021 lokacin da ya rusa zababbin 'yan majalisar dokoki tare da sake rubuta kundin tsarin mulkin ƙasar.
Hukumar bunƙasa ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashe matalauta sun kasance ba su da wani zaɓi illa na biyan kuɗaɗen ruwa da basukan da ake bin su. Ko ta yaya ƙasashen masu tasowa, musamman ma na Afirka, za su iya fita daga wannan ƙangin? Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano a Najeriya.
To idan yanzu Najeriya da ƙasashen Afirka suna son su fita daga wannan tarkon, ya za su yi abubuwa ne guda uku. Abu na farko, duk yadda za su zo su yi su ga sun yanke hulɗa da duk wata shawara ta ƙasashen Turai. Baka da gashin wance, ba za ka iya kitson wance ba. Su zo su dubo cikin gida su ga wace shawara ce ta dace da 'yan Afirka. Su kalli matsalar mu, mu kalli matsalar mu, mu nemo mu kanmu da kanmu magani. To dole 'yan Afirka mu zo mu ga yadda za mu tsaya da kafafunmu. Da sanin cewa eh lallai hakan shine zai fitar da mu, amma muka ci gaba da dogara da su, ba inda za mu je, kuma za mu ci gaba da yawo a cikin wancan abin da muke cewa vicious cycle of poverty din, tunda idan shawara mutum ya baka shawara shekara 40, wannan shawarar ba ta yi ma aiki ba, kuma har yanzu kana ci gaba da karɓar shawararsa, to kai ma ka san baka ɗauko hanyar da zaka iya fita daga cikin tarkon talaucin da kake ciki ba.
Dr. Aminu Idris Harbau kenan.